Sanki ne sanadi. Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Sanyayyen murmushi Ansar yayi. Ya nufi wajenta, hannayen shi na zube cikin aljihun wandon shi. Yayi tsaye a gabanta yana kallonta. Ƙasa-ƙasa yana shu'umin murmushin nan nashi. Ƙamshin turaren shi ya baibaye dokokin hancinta. Kasala haɗe da wani irin sanyi mai ratsa ƙasusuwan jiki ya saukan mata. Anal, ya kira sunanta kamar mai ciwon haƙora. Na'am, ta amsa haɗe da ɗagowa, suka sake haɗa idanu. Ta cinno baki tana ƙunƙuni. Wai laifin me na yi da Anal take ta murguɗa min baki? Cike da zallan mamaki take kallon shi. Au, baka ma san laifin da ka yi ba? Sai da ya zauna a kujerar da ke facing nata. Ya ce, "Of course, yes. Ke ma kin san da na san laifin da na yi, da tuni na fara ba da haƙuri. Jiya me ya hana ka zuwa gidan nan? Ko ka san na kira all digit naka switch off?" Murmushi ya subuce masa, ya shiga shafar lallausan sumar kanshi. Yana lumshe idanu. Lallai Anal, kin fara damuwa da ni. A da na ɗauka ni kaɗai ne na san mahimmancinki. Taɓa baki ta yi cikin rashin damuwa da furucin nashi. Ta ce, "Kar ka damu, wannan yana ɗaya daga cikin halayyana. Duk ɗalibin da nake koyarwa in ban gan shi ba, nakan nuna kulawata a kai." Taɓa baki ya yi. Bai san lokacin da ya ja siririn tsaki ba. Daga haka ba wanda ya ƙara tanka wa ɗan uwan shi. Ita ta ci gaba da assignment ɗinta, yayin da shi kuma ya ci gaba da aikin kallonta. Phone ɗin shi ya yi ringing. A wulaƙance yake kallon wayan. Tsaki ya ja har kiran ya tsinke bai yi picking ba. Ba tare da mai kiran nashi ya gaji ba, ya ƙara calling nashi. Anal ta ɗago ta dube shi. Wulaƙancin ba kyau ya Ansar, ka daure ka amsa kiran, maybe alkhairi ne yake bin ka, kana gudunsa. Ta ƙarasa magana tana dariya. Ya taɓa baki. Wannan kiran bana jin akwai alkhairi a cikinsa. Tunda kin ce na yi picking, zan yi saboda ke. Kin san ni ɗalibi ne na gari, bana tsallake umarnin malamata. O'o, ka ji da shi. Ta faɗa, haɗe da ci gaba da rubutunta. Me zan ji da shi, 'yan mata? Ɗagowa ta yi, ta jefa biro a baki tana kallon shi. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Lallai, na yi ƙashin ɗalibi. Ina matsayin malamarka, ka kira ni da 'yan mata? To meye a ciki dan na kira ki da 'yan mata? Ai ke ba 'yan maza ba ce. Ashe kuwa in haka ne, magana na yana kan hanya. Please ka ɗauki wayanka, kada mai kira ya ji zafi. Kafin ya yi magana, kiran ya sake shigowa. A fusace ya yi picking. Zuhura, ya faɗa da ƙaƙƙausar murya. Ya yi shiru yana sauraron abin da take faɗa. Tsaki ya yi. Ya zuba tsaki. Don kin ga mota na a parking lot sai me? Kina bi na bashi ne? Oh, na yi tsammanin kina bi na bashi ne da za ki dame ni da kira. Tsaki ya yi. Zuhura, kar ki nemi ki takura wa rayuwata. Ki bari na huta mana. Ya yi shiru yana sauraron ta. Wannan kuka da kike yi, ko a jikina, domin na san na munafunci ne. Sai kin kwance min zariyan wando a kasuwa, ki dawo gida ki ɗaura min. I'm tired. Na gaji. Anal da ta kasa kunne tana sauraron Ansar, bata san lokacin da ta ƙyalƙyace da dariya ba. Kasa ci gaba da magana yayi yana kallonta da mungun mamaki. Dariya take yi har da su dafa ciki. Ganin hakan ya sa ya ce da Zuhura, "Shikenan na ji. Na haƙura. Mana," yana faɗa yana yin murmushi. No, ki yi zamanki. Karatu Anal za ta faɗa min. Kar ki damu, in na gama zan neme ki. I love you more. Ya yi hanging off ya mai da ganin shi wajen Anal, wacce ke kwasan dariya abinta. Ya tallafa kumatu yana kallonta. Ganin yadda ya shagala da kallonta, ya sa ta katse dariyar da take yi.
Ta rufe bakinta da tafin hannu. Gyaran murya ya yi. "Me kike yi wa dariya, Anal?" Shiru ta yi, kamar bata ji tambayar da ya yi mata ba. Ya kira sunanta cikin laushin murya, kamar mai raɗa. "Anal," ta amsa da na'am. "Na ce me kike yi ma dariya?" A maimakon ta bashi amsa, sai ta sa dariya cikin muryar dariya. Ta ce, "Maganar ka ce ta bani dariya. Iya ji na, ban taɓa jin an ce a kwance zariyan wando, sai dai a ce a kwance zani." "To ai ni ba ɗaura zanin nake ba. Wando nake sakawa. Kin ga kenan ba zani zan ce ba. Wando zan ce." Miƙewa tsaye ta yi, ta dube shi, kallon ido cikin ido. Ta ce, "Duk da haka, zani ake cewa." Murmushi ya sake mata. "Na ji malamata, next time zan ce zani. Anal, cause na gaya miki bana ɗaura zani." Turo baki ta yi, ta juya har ta yi tako ɗaya zuwa biyu. Ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Wai ke ina za ki je? Na ga sai wani rawan ƙafa kike yi." "Jaka zan ɗauko mu yi karatu," ta faɗa haɗe da kallon shi. "Ki dawo ki zauna, yau ba zan yi karatu ba." "Saboda me?" "Saboda yau Alhamis, a tsarin kowanne makarantar Islamiyya ana hutu. Ni ma yau hutawa zan yi." Zaro ido ta yi. "Yanzu a waya na ji kana gaya wa Yaya Zuhura karatu za ka yi. Shi ne za ka sauya ra'ayi da wuri haka?" "A waya na ce zan yi karatu. A zahiri kuma na ce ba zan yi ba. Gara ki dawo ki zauna, ki ci gaba da assignment ɗinki. Zai fi miki sauƙi da wannan tsayuwar da kike yi." Tana ƙunƙuni ta dawo ta zauna a mazauninta. Yayin da Ansar ya fito da laptop ɗin shi ya soma shigar da bayanai da ke cikin files. "Anal," ta ɗago tana kallon yadda yake operating laptop ɗin. A yangance ta taɓa baki, haɗe da yatsuna fuska. Kamar an ce Ansar ya ɗago, ya ga tana kallon shi. Tana yatsuna. "Ya aka yi ne 'yan mata? Na ga kina min kallon burgewa." Ya ƙarasa maganar yana kashe ido ɗaya. Murmushi ta yi wanda ya ƙara ƙawata ainihin kyan fuskarta. "Kallon tausayawa nake maka, ba na burgewa ba. Kalli yadda kake operating laptop kamar wanda ba shi da lakka. Kai komai sai ka sanya yanga? Ko ni sa nake mace na fi ka kama jiki idan ina aiki." Tun lokacin da ta fara magana, Ansar yake kallonta yana zuba murmushi. Shi dai komai na Anal take yi burge shi yake. Musamman in tana magana, ji yake kamar yana yawo a gajimare saboda tsananin daɗi da garɗi da muryarta take masa. Miƙewa ya yi ya nufi wajenta, ya ɗaura mata laptop a cinya, ya tattaro tarin files ɗin ya aza a hannun kujerar da take kai. Da mugun mamaki ta ɗago tana kallon shi. Ya ɗaga mata gira, "Kin ce ina operating laptop a yangance? Shi ne na kawo miki, ke da baki yanga, ki yi min aikin. Na san za ki iya." Muryar tana rawa ta ce, Ni zan iya?" Ya katse ta da hanzari. "Ba abin da za ki faɗa min, sai kin yi shi, ko na murɗe miki kunne." Turo baki ta yi. "Ni fa malamarka ce, kuma ba kyau yi wa malami rashin ɗa'a." "Ina ruwana da zamanki malamata? In ke malamata ce, ni kuma yayanki ne. Ina da matsayin da zan saka ki aiki ki yi ko da ranki baya so." "Ni fa ban iya ba." "Zan maka jagwalgwalo. Ki yi ɗin, ai ni na ce ina so." Ba yanda ta iya, dole ta tura takardun assignment nata a gefe. Ta ɗauki files ta soma karanta abin da ke ciki. Wani shegen murmushi ta yi, ta soma shigar da bayanai. Duk abin da take yi, Ansar yana tsaye a gabanta. Hannayen shi zube cikin aljihu yana kallonta. Cikin abin da bai wuce 1 to 2 hours ba, ta kammala aikin. Ta zungurar masa da laptop ɗinsa. "Karɓi kayanka, sarkin kallo, na gama." Bai karɓa ba, sai ma ƙaimi ya ƙara wajen kallonta. Ta ijiye laptop da files a kan kujera. Za ta juya ta shiga bedroom ya sha gabanta. "Ina za ki je?" "Bacci nake ji," ta faɗa tana kallon shi.
Ya sauƙi gwauron murmushi, ya langwaɓar da kai, can ƙasan maƙoshi ya furta, "Anal, bana so ki tafi." Murmushi ya suɓuce mata, ta ɗan zaro ido. "Wai saboda me?" "Ni ma ban sani ba. Kawai bana so ki tafi." "Ya za ka yi da ni? Saboda bacci nake ji. Har wani yaji na ji ina ji a idona." "Ya zan yi Anal? Dole na bar ki ki kwanta. Sai da safe." To sai da safe. Ka gaida su Basma. Za su ji. Daga haka ta raɓa gefen shi ta wuce har ta tura ƙofar ɗakin Gireni. Ta juyo, yana tsaye inda ta bar shi. Idanun shi na kafe a kanta. Ta sake mishi sanyayyen murmushi, shi ma ya mayar mata da martani. Ta shiga ɗakin, ya jima tsaye yana nazari. Daga bisani ya ɗauki laptop da files ɗin shi ya fice. Tun kafin ya ƙaraso parking lot, ya hango Zuhura zaune akan farar kujerar roba tana gyangyaɗi. Da alama ta kashe lokaci tana zaman jiran shi. Tausayinta ya kama shi. Duk lokacin da suka samu saɓani da Zuhura, sai ta rasa kwanciyar hankali har sai sun daidaita. Files ɗin hannun shi ya buga mata, ta miƙe tsaye a firgice, sai mazurai take yi. Ansar ya ƙyalƙyale da dariya. A shagwaɓe ta fara bubbuga ƙafa a ƙasa. "Ya Ansar, kai ko?" Ya katse dariyar da yake yi. "Zuhura, zaman me kike yi a nan?" Cikin rashin damuwa ta ce, "Ina gadin motar ka ne." Ya yi murmushi kamar bai fahimci inda ta dosa ba. "Yar Ansar, ka daina so na ko?" Girgiza kai yayi. "Har abada ba zan daina son ki ba. Halayyanki ne kawai na fara gajiya da su. Da za ki canza ki dawo Zuhurarki ta asali, ni kuma da zan nuna miki na fi kowa son ki da ƙaunar ki." Lumshe idanu Zuhura ta yi, sabon son shi na ƙara ratsa jinin jikinta. "Na yi maka alƙawari ya Ansar, duk abin da baka so zan daina. Burina bana so ka daina so na." Ya taɓa baki. "In har ba kya so na daina son ki, ki gyara halinki." "Zan gyara ya Ansar, Allah zan gyara. It's your own good. Domin duk sanda nake miki, zan iya barin ki." "Please ya Ansar, kar ka ƙarasa. In har kai zaka iya bari na, ni ba zan iya barin ka ba. Ba zan iya barin ka ba. Ka riga ka zama jinin jikina, farin cikina. Idan ka bar ni, rayuwana za ta tagayyara. Zan shiga ƙunci mafi muni a rayuwa. Ka tausaya min ya Ansar, kar ka bar ni." Ta ƙarasa maganar haɗe da zubewa gaban shi, ta yi kneeling, tana kuka kamar ranta zai fita. Sosai tausayinta ya kama shi. Bai san lokacin da ya ɗago ta ba, sai da ta miƙe tsaye, ya shiga yarfa hannayen shi kamar wanda ya taɓa electric shock. Zuhura ta dube shi da koɗaɗɗun idanunta za ta yi magana. Ya ɗaga mata hannu. "Zuhura, ki shiga gida, gobe za mu yi magana. Kin ga yanzu har ƙarfe 11 na dare ta yi." Kamar ba za ta tafi ba, sai kuma ta juya jiki a saɓule, kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ya shiga mota ya nufi gida, a gajiye ya faɗa bedroom, ya sakarwa kanshi ruwa. Bayan ya fito daga wanka, ya saka kaya baccinsa, ya saka turaruka masu ƙamshi, ya haye gado. Ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa, ya kira lambar Anal. Cikin sa'a wayan yana buɗewa, tana buɗewa ta shiga. Anal wacce ta yi ɗaiɗai akan gadon Gireni tana sharar baccinta. Hankali kwance, vibration ɗin wayarta da ke ƙasan filo ya shiga zarya a dodon kunnenta. A firgice ta falka, ta tura hannu ta ɗauko wayan, da ƙyar ta iya ware idanuwanta sabida masifaffen baccin da take ji. Ta kai duba akan screen ɗin 'yar Nokiyanta. "Ya Ansar," ta furta a bayyane. Cikin yanayi na kiɗima. "Lafiya ya Ansar zai kira ni a tsakiyar dare?" Ta sauke ajiyar zuciya mai cike da tsoro. Ta leƙa ƙasa inda Gireni take kwance.
Baccinta take yi hada minshari. Hannunta na rawa ta danna koren madanni ta kara a kunne. In shock ta furta, "Hello, ya Ansar." Hello da ta furta haɗe da yanda ta ja sunan shi ya haifar masa da kasala. Ya lumshe idanu. Ya Ansar, kana ji na kuwa? Ta katse masa shauƙin da ya afka. Ina jin ki Anal, na katse miki bacci ko? Wannan ba damuwa ba ne. Damuwa na Allah ya sa lafiya ka kira ni a wannan lokacin. Lafiya Anal, amma ba lau ba. Subhanallahi, me ke faruwa? Na yi iya ƙoƙari na Anal domin na samu bacci, na kasa. Sai wani ƙunci da zafi da nake ji a zuciyata. Tana shi ne ko zan samu relief. Mamaki ne ya rufe Anal, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Ta zama kamar kazar ƙwai fashewa. Wannan yanayin me za ta ce da shi? She is totally with shock. Anal, ki yi magana mana. Ajiyar zuciya ta yi. Me zan ce ya Ansar? Kina nufin baki da abin cewa? Ba ni da ya Ansar, amma in kana da abin cewa ina sauraron ka. Anal, na'am. Kin san me? A'a, sai ka faɗa. Kar na faɗa ki yi min dariya. Murmushi ta yi haɗe da cewa, ba zan ba. Ya gyara kwanciya kamar mai raɗa ya furta, muryarki yana min daɗi. Dariya ta yi marar sauti. Ta ƙara jan blanket ta ƙudundune. Ki gode wa Allah Anal, domin ke mai sa'a ce a rayuwa. Ubangiji ya albarkace ki da abubuwa da dama wanda ba kowace ƴa mace take da su ba. Komai naki yana burge ni. Fata na Abba ya barki ki ci gaba da karatu. Bana so ya yi saurin aurar da ke. Ajiyar zuciya ta yi. Bana tunanin Abba zai bar ni na je makarantar gaba da sakandare. Burin shi ina gama sakandare na yi aure. Amma wallahi har ga Allah ina son na ci gaba da karatu, ko domin na tallafa wa iyayena. Bana so rayuwar Abba na ta ƙare a gadi. Idan kuwa haka ne, zan baki shawarar da zaki cimma burinki. Ki daina kula samari, ki nisanta kanki daga gare su. Idan Abba ya ga baki da takamaiman saurayi, zai haƙura ya barki ki ci gaba da karatunki. Domin na tabbata irin son da Abba yake miki, ba zai miki auren dole ba. Murmushi Anal ta yi. Ai kuwa ya Ansar, ka zo da shawara mai kyau da inganci. Na gode fa. Ki daina gode min Anal, domin alƙawarina ne na ɗaukar wa kaina. Duk wani buri da farin cikinki ni zan samar miki da su. Ni dai burina ki yi fatali da samarin nan na zamani. Yawancinsu mayaudara ne. Shikenan ya Ansar, zan yi amfani da shawararka. Fira ya shiga yi mata mai daɗi, sai murmushi take tana dariya marar sauti, ta yanda Gireni ba za ta jiyo ta ba. Around ƙarfe 2:56 bacci ya sace Ansar, yana maƙale da waya a kunne. Sai saukar numfashinsa Anal ta ji, ta yi murmushi. Allah sarki ya Ansar, ka yi bacci a daidai lokacin, ni kuma baccin ya ƙaurace wa idona. Kasa kashe wayar ta yi, ta ci gaba da sauraron saukar numfashinsa. Tsawon lokaci ta ɗauka a haka. Sai daga baya ta tuna tana ƙarar mishi da credit ne a banza. Jiki a saɓule ta katse kiran, yayin da ta afka zancen zuci. Gaskiya Yaya Zuhura ta yi sa'ar samun ya Ansar a matsayin mijin aurenta. Ga kyau ga iya furta lafazi mai daɗi. Ba abin da ya fi burge ni da shi irin yanda yake ɗaukar wanka, uwa uba ilimin addini da na zamani da yake da shi. Ta sauke ajiyar zuciya. Gaskiya ya Ansar ka haɗu 100%. Allah ya bani miji mai irin ɗabi'unka. Har aka yi sallan asuba a kunnenta. Jin an fara iƙama ya sa ta tashi, ta tada Gireni, ta shiga bedroom ta yi alwala. Sai da ta yi raka'atul fijir sannan ta sallaci sallan asubahi. Tana gama sallah ta shiga azkar ɗin da take yi da safe. Tana ganin Gireni ta fita zuwa falo, ta zabura ta ɗauko wayarta. Sai da ta fara checking balance ɗinta Tsaki ta ja cike da jin haushi. ₦2.56 suka rage mata. Duk da haka sai da ta yi dialing number nashi. To masu sauraro.